Sauraro yanzu na tabbatar suna nan tare da akwatunan rediyon su don jin yadda shi wannan shiri za ta tuna maganar aure da kuma tsadarsa da kuma tasirinsa da duk abubuwan da ke cikinsa. Batu ne wanda shi addinin Musulunci ya tanadar da shi, musamman idan muka dubo su nassoshi na Alƙur'ani mai girma. Akwai umarni na auren matan da suka kwanta mana, matan da muka nutsu da su, matan da suka mana, da kuma umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ya ku taron matasa, duk wanda ya samu dama daga cikin ku to ya aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗin wasu dalilai waɗanda waɗannan dalilai ɗin dalilai ne na shari'a wanda za su taimaka wajen ciyar da ita wannan al'umma ɗin gaba. To kwatsam ana kan wannan tsari, kan wannan umarni da kuma ita wannan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu yanayi kan cewar shi auren yayi tsada. Wasu da yawa suna so su yi aure domin cika waɗancan abubuwa, musamman waccan sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aure sunnarsa ce, kuma duk wanda ya kyamaci ita wannan sunna ɗin to baya tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka samu kai a cewar shi kuma auren yau yayi tsada, matasa suna so su yi aure babu yadda za a yi, ita ba a ta gaza samuwa, wasu abubuwan sun gaza samuwa, sannan kuma bayan ma an riga an yi auren sai ga kuma ba a zuwa ko ina, ba je nesa ba, sai ga auren ya zo ko dai ya lalace ko kuma dai ya koma ana zaman haƙuri ba irin wannan soyayya da tare da ta shari'a musulunci ko wa musulmi, musamman yadda ya zo a cikin Alƙur'ani cewar an halatta mana su ko an halatta mana waɗannan matattaki domin mu samu nutsuwa tare da su, sannan kuma a samu mawadda da kuma rahama a cikin ita zamantakewa ta auratayyar. Sai kuma aka samu kai a wani hali, a wani ne da ya zamanto ana ta zaman haƙuri. Dakta, mu fara da kallon waɗannan batutuwa kafin mu kai ga shi ainihin dalilan da suka sababa haka ɗin ta kasance.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man iktafa. Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan babban gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Sawaba, a wannan gari na Hadeja a jihar Jigawa a ƙasar Najeriya. Barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi, muna addu'a ga al'ummar garin Hadeja da kewayenta da duk wanda suke sauraron mu kusa ko nesa. Allah ya sa musu albarka kuma ya sa mu lafiya mu gama lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu ikon tattaunawa akan wannan qadiya, fahimta akan fahimta ta daidai. A dan uwa yayi magana akan gaba-gaba, yanzu ana magana ne akan aure yayi tsada, ba a samu ai aure da sauransu. To amma ina so malam kai idan saboda in san bayanin da zan yi.
Na'am.
Idan ka ce aure yayi tsada, kana nufin wato an tsananta samari ba sa iya aure kake nufi?
Haka. Akwai batu da manzon Allah sallallahu Na'am.
To. A'a, ka faɗa ba sai ka maimaita ba ai, na ji. Kawai ka ban ansa saboda in samu daidai inda zan buge ka sosai ka daku.
Na'am.
Haka kake nufi? Tayyib. Abu na farko shine, yan uwa musulmi, Allah ya kawo wani yanayin da ake cikin ƙuncin rayuwa da matsi a rayuwa. Idan an ce tsada, kusan komai yanzu yana tsada. Abincin da za mu ci yana tsada, wutar da za mu saya tana tsada, katin wayar mu, kayan mu'amala gaba ɗaya suna tsada. Ka san shi magana ta musulunci ana so a yi magana, a yi magana ta adalci da daidai.
Na'am.
Yanzu ya kamata mu yarda cewa dukkan rayuwa, abubuwan mu na rayuwa suna tsada, kuma a haka dai muke rayuwa. To shi ma wannan aure da ake yin sa ko ake ƙoƙarin a yi shi, da kuɗi ake yin sa. Kuɗi suna da wahalar samuwa, kuma abubuwan auren nan tsurfa da je ka dawo suna da yawa. To ni ina kallon wato tsadar aure da ake magana a kai ta fuska ne guda biyu. Lalle abin ƙi ne, lalle abin suka ne yayin da wasu iyayen suka yi amfani da wato damar da suke da ita, ba su lura da halin da ake ciki ba, suke ƙuntata mutane. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne.
A ɗan uwa, in za ka iya tunawa, an daɗe ana wa'azi, ana karatu, ana bayani cewa a daina tsanantawa aure, a daina tsanantawa aure, a daina tsanantawa aure. Tabbas abu ne mai kyau, har ma manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, auren da yake da albarka, auren da ya fi albarka shine aisaruhunna sadaqan, wanda suka fi sauƙin sadaki. Kaga wannan ai kwadaitarwa ne akan ame a sauƙaƙa.
A sauƙaƙa.
Lalle muna kira ga iyaye, kar ku sa sadaki ya tsada, kar ku takure maza, ku hana su su yi abin da za su yi iya ƙoƙarin su. Ku daina rena ku idan sun kawo muku kayan aure, ku daina rena gida, ku daina rena sutura, ku daina rena ɗan abin da Allah ya ba wa mutum na ci da sha da sauransu. Amma ni sai nake ganin gaskiya ana yin rashin adalci akan magana akan tsadar aure, ni fa a fahimta ta. Shi yasa na ce za mu buga da kai.
To Dakta.
Yawwa. Wato mutanenmu ba su da adalci, kuma mutanenmu wani lokacin ba sa son faɗan gaskiya. Yanzu dan Allah a ƙasar nan malam, tsakanin miji da mace wa ya kamata ya kukan cewa aure yana da tsada? Namiji ko mace? Mace ce ya kamata ta yi kuka. Gidan iyaye mata su ya kamata su yi kuka cewa aure yana tsada. Yanzu duk kukan da ɗa namiji zai yi magana akan aure ya tsada, har da kake cewa samari suna nan suna zube ba su yi aure ba, su suka ga dama ba su yi ba ai.
Kuma su ma 'yan matan suna so aure su.
Su ma suna so su yi auren amma ba su yi aure ba.
Mm.
A to wanda zai je ya yi, wanda yake son ya aure, ai kaga sai je nemi kuɗi. Tunda ya yarda rigarsa ta yi tsada ya siya, ya kuma yarda agogonsa ya yi tsada ya siya, ya yarda abinci ya yi tsada ya siya, ya yarda kuɗin mota ya yi tsada ya siya, ya yarda gwamnati ta ƙara mai fetur, ya yarda komai na rayuwa ya tsada.
Mm.
To ya za a aure bai zai tsada ba? Dole ne aure ya yi tsada. Kuma yanzu magana ta Allah fa, shi fa yanzu fa auren nan da kake gani yin sa ɗin a matakin farko, ai mu yanzu yaran mu, matasan mu maza, ai gata ma ake musu.
Mm.
Yanzu musamman fa sadaki ne mutum zai bayar. Yanzu wani fa sadaki, ko kwanan nan mun ɗaura aure, sadaki na naira 50,000. 50,000 ka'ida bai ma kai ma aƙalla sadakin ba ma. Rubu dinar ɗin da ake magana ya kai ma kusan 60,000 a yanzu. Amma yanzu akwai masu ba da 50,000. Amma shi wannan wanda ya ba da 50,000 ɗin nan, shi ne zai je kuka ya ce aure ya masa tsada. Kar ka manta, ka tuna yanzu ita wannan yarinya fa ubanta ce zai sai mata gado. Babu gadon ƙasa da naira 150,000, babu shi. Allah ne ce su sai gado. Fulo da zai kwanta sai an sai masa. Katifa da namiji zai kwanta sai an sai masa. Gado sai an sai masa. Kwanukan cin abinci sai an sai masa. Kayan kicin sai an sai masa. Talabishin sai an sai masa. Kujeru sai an sai masa. Yau duk wanda ita shi zai aurar da 'ya'yansa mata, shi ne ya kamata ya kukan cewa aure yana tsada da wahala, ya gagara aurar da 'ya'yansa, ba wai samari gandan gandan su zauna a bakin titi, ƙato madakin dawa yana zaune baya sana'a, wai ya ce wai aure ya gagara ba. Da haka wannan tunanin ya kamata mutane su gyara shi wallahi. Yanzu misali, ba Allah ne ya ce fa su sai katifu da gadajen nan da kayan kicin da kayan abu nan ba.
Mm. Su iyaye kenan.
Eh, wace su siya? Miji ya kamata ya siya. Amma fa miji fa an ɗauke masa. Yanzu al'adar mu fa ba wani wanda zai zo ya aure a al'adar mu yadda muke gudanarwa, ba wani namijin da zai zo ya sai katifa, ya sai gado, ya sai kayan kicin, i kaza, iyaka sadaki zai bayar.
Mm.
Lefen ma sai an yi rikici da shi, ya je tattaro yan atamfofin sa ya kawo. Duk atamfan akwatin da zai kawo na lefen gaba ɗaya, Bilal Azimu, aka haɗa maka kuɗin gado da katifa da shimfiɗar gadon, wallahi sun cinye kuɗin lefen gaba ɗaya da yi. To ya ake juya abin? Sai a zo ana zargin iyayen mata a ce sun tsananta, sun tsananta. Duk wanda ka ji yana buɗe baki yana faɗin wannan, Bilal Azimu, ko malami ne mai wa'azi, to ina jin bai taɓa aurar da yarsa ba. Da haka magana cewa aure yana tsada, samari sun gagara yin aure, ka ce min kawai samarinmu sun zauna sun zama wato ba sa sana'a, ba sa neman kuɗi, ba sa kaza, ba sa kaza. Amma iyaye mata, ni kam na yadda mata ya kamata su yi kukan cewa aure ya yi tsada. In ba haka ba kuma a juya a mayar kowane namiji ya sayi katifa, ya sayi gado, ya sayi shimfiɗa, ya sayi kayan kicin, ya sayi kujeru, komai ya saya. Duk auren da aka yi a duk a wannan al'adarmu ne nan kawai a nan arewa, a nan ƙasa irin Najeriya da su Nijar, Kaɗan daga cikinsu a wasu suke yi, amma sauran ƙasashe ga baki ɗaya namiji idan zai aure duk shi zai wannan abin. Da haka magana ta Allah, aure ya yi tsada, mun yadda aure ya yi tsada, amma laifin waye ne? Laifin gwamnati da ba ta controlling price ɗin kaya. Rayuwa ta yi tsada, an bar mutane suna cikin matsi. Idan har mutum ya yadda abincin da zai ci a gida ya masa tsada, fetur ɗin da zai hau mota ya masa tsada, ya yadda kayan mu'amalarsa ya masa tsada, ina ga babu dalilin da za zo ana zagin iyayen yara mata a ce wai sun tsananta, ai an zo an tsananta wa mutane kaza kaza, zurfa an ce a kawo kaza. Yanzu sadakin nan fa da suke bayarwa, sadakin da zaka bayar, billahi azim ina gaya maka, ko kwanukan abincin da za a siya a kai wa mijin nan, wallahi sadakin bai zai siya ba. Mun yadda an ce a sauka sadaki, ya za a zo a juya kawai a zo a ɗora wa iyaye mata da iyayen mata su suke zuwa suke sayan wannan abun, sai kuma a zo a yi ta wa'azi a ce kaza. Wai har wani ya ce wai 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 ba zan yi lefe ba, ai ba addini ba ne, ni ba zan yi lefe ba. Haka ji mutum yana wa'azi yana cewa lefe bid'a ne, wane ne wane. To shikenan, in lefe bid'a ne, kujera da katifa fa ita kuma sunna ce? Kayan gara da ake kai muku ku gidajen maza fa ita kuma sunna ce? Ina ga ya kamata mu yi updating abubuwa, mu tsaya mu gyara abubuwa. Akwai abubuwan da al'adarmu ne muke yi na kyautatawa. Iyayen duk wanda zai aurar da 'ya'yansa yanzu, wallahi mata ya fi kyautata, ya fi kashe kuɗi. A baka mata, a baka kayan gida, a baka mata, iyakaci fa abin da zaka biya ka kama gida ne da zaka kama a shekara kana biya, sai abincin da zaka ciyar da mata. Wannan ku dole ne, ko baka ciyar da ita ba, ai ka ciyar da kanka ko ka ciyar da kannanka.
Na'am.
So dan Allah ina so ka fahimce ni, dan na san ku 'yan jarida ne, ku tsaya ku gyara wannan tunanin fa.
Na'am.
Kar ku gina abu akan zalunci wallahi.
Na'am, dakta, a ɗaya ɓangaren shi ma za ka ga kusan su ma iyayen mata ɗin, ko kuma in ce ɓangaren gidan mata ɗin, su ma suna kokawa, ko kuma sau da yawa za ka ga cewar su mazaje ko ɓangaren maza sun gama shiryawa, su kuma ka ga su ɓangaren matan kusan su ake jira saboda yanayi na rayuwar.
Yawwa.
Wala Allah a iya cewa su ma tsadar ce ko kuma abubuwan ne suka yi wahalhalu. Za ka ga idan mutum zai aurar da 'yarsa ɗin shi ma za ka ga sai an yi ta taron dangi, an yi ta tattaunawa, an yi ta zama, an yi ta duba yadda za a yi a wajen ganin cewar an tattara waɗannan kaya ɗin an aurar ta. Shine mutane suke ganin to me zai sa ba za a dawo a irin abubuwa da suka faru a baya ba, musamman a lokacin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duka babu irin waɗannan abubuwa ɗin da za a ce lallai dole sai da su ɗin, kamar su gadaje ɗin, su kujeru, su da sauran abubuwa waɗanda ba lallai sai da su ɗin rayuwa za ta iya ba, ko ba su ɗin ma za a iya zama.
To kaga Allah ma albarka, na ji daɗi ka fahimce ni. Mai kyau. Yanzu mutum ne zai zo yana neman yarinya, sai a ce ana jiran, ai ana jiran iyayen a mata, a bani sunan shi, gidan iyayen mata su yi kaza. Wani yaro ya zo yana tambaya na, yana ta faɗa, an samu aure an ɗaga, an samu aure an ɗaga. Yau ba dole su ɗaga ba, wallahi sai a ɗaga sau 100 a wannan zamanin. Ka san me yake faruwa?
A'a.
Tsadar rayuwa. Yanzu malam, ina uba zai samu kuɗi wajen 500,000 ya sai gado wa yarinya? Mutumin da abin da zai ci ma ya gagare shi. Ka je dan Allah gobe ka tambayi 'yan kafintoci masu yin gado. Masu arha fa su ne duk gadon 300,000, 350, mai arha. Ba ta magana katifa, yanzu katifa guda ɗaya akwai ta naira 100,000 da wani abu, katifa ƙwaya ɗaya. Zanin gado guda ɗaya akwai na naira 250,000. Zanin gado in dai na gari ne ake so a yi amfani da shi. Dan Allah iyayen nan malam, ina za su samu kuɗin nan? Da haka dan iyaye an zo an yi za a yi aure an ɗaga an ɗaga, ni ban taɓa ga laifinsu an ɗaga ba, ba su da hali. Hakkinka ne fa mijin, kai ya kamata ka yi wannan abun ba kai ba. Al'ada ta sa kai sai an yi maka, kuma ka zo kana zagin su, ba ka da wani dalili. Da haka wannan da ya zo min tambaya na ce ba sai ka je ka ba su ba, ba kana da kuɗi ba, ka je ka sai katifar da za ka kwanta sai an saya maka, gadon da za ka kwanta da matar a baka matar da za ka kwanta da ita kuma sai an saya maka gadon da za ka kwanta da ita saboda shagwaba. Wallahi al'ada ce wannan, kuma yanayi ya kamata ya sa Allah a canja a gyara a rinka yin 50-50. In ma ba a mayar ba a ce kawai duk namiji da zai auri mace ya je ya mata kayan kwanciyanta, kayan kicin ɗinta, kayan kaza. Ku je ku yi haka ku gani in ba a aurar da 'yan matan ba. Duk da kuka ga 'yan matan nan suke zuba a gari, ka tambaye ni mai sababi? Tsarin auren namu ne na malam Bahaushe Bafulatani, shi yasa matan ba su auruwa. Yanzu misalin malam, mutumin da yake da 'ya'ya biyar a gabansa 'yan mata, ka gaya mun dan girman Allah, mafi karanci a yau talaka a nan garin Hadeja, talaka da yake da 'ya'ya 'yan mata budurwa budurwa guda biyar, da Allah idan zai aurar da su, wannan 'yar kishiya ne tsakanin su wata 5, wannan 'yar kishiya ne tsakanin su wata 4, wannan duk sun taso, kowace kirjinta ya cika, kowace namiji take nema, kuma sun zo za a yi aure.
Kuma wannan gidan fa awo suke yi, wannan gidan gidan haya suke zaune, wannan gidan kuɗin makaranta ma uban baya iya biya, amma ga 'yan mata duk sun taso, kuma duk kowa ya zuba musu ido a cikin al'umma, kallon su ake ana jira uban ne ya aure da ita. Ga ciwon hawan jini da ciwon suga ya kama shi, 'ya'yansa duk sun fanɗare, sun tafi sun bashi. Ka gaya mai na zai samu kuɗin zai aure da waɗannan 'ya'ya matan? Da haka dole sai mun canja tunani, dole malamai su sake duba fatawoyin da suke bayarwa, a tsaya a gyara wannan al'amarin. Da haka waɗannan yara 'yan mata za su yi ta zama ba za su auri ba. Yanzu mafi karanci ka gaya mun, kana tsammanin mai 'ya'ya biyar ɗin nan zai kashe miliyan nawa? Kana jin a yanzu mafi talauci auren da zaka je ka kai raka zaka kashe nawa? Magana ba magana miliyan 1 ake ba, tunda mun riga mun cika abin da al'adu an ce sai an kai wa miji katifa, sai an kai masa gado mai tsada. Wani ma ɗan renin hankali da aka kai masa yarinya, wai da ya je ya ga an kai kaya wai low quality. Yanzu ke yanzu uban naki low quality ya kawo miki, wannan wani irin gado ne, wannan wani irin kabid ne? Kaga mutumin banza fa, mai rena kyauta, mara kirki. Da haka ni ina kira ku 'yan jarida, ku tsaya ku daɗa yin tunani, ku gayyaci malamai su rinka fa wa mutane bayani fa al'amari fa ya canja. Idan fa kiɗa ya canja fa dole rawa ya canja. Idan ba ku rinka taimakon iyaye mata wajen 'ya'yansu ba, duk saurayin da ya zo zai auri yarinya budurwa, ba wai maganar sadaki kaɗai zai bayar da kayan lefe ba, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, maganar katifu da kujeru da kayan waye da waye da sauransu, a taimaka. In ko ba haka ba, to wallahi a rinka kai matan haka, ba sai an sai gado ba. Ni wata ta zo tana neman taimako wajena, wallahi malam babu gado ba kaza. Na ce sharaɗi ne, Allah ne ya ce sai kin kwanta akan gado? A je a nemi katifa ta 40,000 a kai ki, ku je ku kwanta akan ta. Auren ki ya mutu ne kin kwanta akan katifa?
Mm.
Kayan alfahari sai an je an yi kaza an yi kaza. A haƙura iyaye, kai miji ka haƙura da abin da iyayen suka kawo maka. In kuma ka matsu yar matarka ta zo da kima da daraja a gida, to ka ba da gudunmawa, ka taimaka. An samu wasu mazajen alhamdulillah yanzu malam an samu wayewa, dole mu yaba musu addu'a. Wallahi malam akwai yanzu samarin da idan suka zo za su aure yarka, za su ce Alhaji ba sai ka yi gado da katifa ba, na gina gida kuma zan kawo gado, zan kawo katifa, kuma kayan kicin ma duk zan je in zuba mata, sannan abin da ya shafi sutura ma zan yi mata. Wannan shine kamala, wannan shine mutunci. Yanzu malam muna gani mun yi karatu a Makka da Madina, a gaban mu Laraba wannan suna ɗaura aure.
Mm.
Wallahi malam idan suka ɗaura maka aure haka za a ɗauki matan nan zikau a kai maka ita. Kai za ka kama gida, kai za ka zuba katifu, kai za ka saka kujeru, kai za ka saka kayan kicin, kai za ka yi duk abin da za ka yi gaba ɗaya. Saboda me? Gidanka ne, matarka ne, naka ne. To amma al'amura sun canja. Da haka ni a fahimta ta mu taƙaice akan wannan gaba, lalle aure yana tsada, amma Bahaushe ce idan ɓera yana da sata daddawa ma tana da wari.
Mm. Mm.
Nauyin yanzu iyayen mata ne, iyayen mata su ya kamata su yi kukan aure yana tsada, ba wai yara samari matasa ba wanda zai je nemo ɗan sadakinsa na 50,000 ya zo ya ɗauka bayar ya miƙe kafa, ya zo an zo angwanci yana zazzare ido da wata shaddarsa yana jira a kai masa kaya.
Na'am, to Dakta, bayan wannan akwai batun nan na kwaɗayi da kuma ƙarya da kuma shigowar baƙin al'adu a cikin auratayyarmu a yau. Yaya kuke ganin waɗannan abubuwa da kuma tasirinsu wajen ƙara mashi auren tsada da kuma yanayi na taɓarɓarewarsa da iya kasa jurewa riƙon nasa ma?
Eh, sai fa ka yi bayani, ka yi haƙuri, ni haka nake.
Na'am.
Bayani za ka yi, me kake nufi da kwaɗayi, waye mai kwaɗayin a ciki?
Kowane ɓangare Dakta, dukkanin ɓangarorin suna yi kowane ɓangare ƙarya. Shi na'am, akwai batu na kwaɗayi, su musamman su dangin mata ɗin kusan su aka fi kalla da kwaɗayi ɗin.
A kwaɗayi, kwaɗayi da kace kwaɗayi. Kamar me?
Su sun fi son mai mota, mai shadda kamar yadda ka faɗa, mai gida a kaza, a kaza, a gari kaza, a jiha kaza, a ƙasa kaza, ɗan gidan wane da sauransu.
To na ji. To su, to ɓangaren mazan fa?
Sun fi kallon wannan. Sannan su kuma ɓangaren mazan su kuma akwai su kuma nasu su ma na abin da ya shafi su kuma ƙarya. Tunda su matan ko iyayen matan
Su mazan ba sa kwaɗayi?
su ma akwai suna kwaɗayin, su ma sun fi son su auri 'yar gidan wane mai nasaba kaza, mai kaza, mai sana'a kaza, mai jari kaza da sauransu.
Yawwa. To yawwa, to
Musamman amma kuma ai su suna cewa kusan akwai hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce ana auren mace dan abubuwa guda huɗu, wanda kuma akwai wanda ya lissafa akwai batun nan nasaba, akwai kuma batu na ita dukiya ɗin, wanda su kusan suna kallon la'alla sa iya cewa ko suna da wata hujja ko da ke dai su ɓangaren maza ɗin kenan.
su suwaye ɗin? To ba laifi, ka gama? Ka hatama bayani? To khalas.
Akwai batun nan na baƙin na'am.
Shikenan barin gama. Ai za mu tafi gaba gaba ne.
Ta.
Tabbas yana cikin matsalolin da suke damun mu a yau, kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, matsala ta kwaɗayi da burace-burace.
Mm. Na'am.
'Yan mata da za ku yi aure, ku ji tsoron Allah. Ku iyaye da za ku aurar da 'ya'yanku, ku ji tsoron Allah. Ku daina sa burace-burace da shegen kwaɗayi wajen dole sai na samu miji mai kaza mai kaza na ƙi yin aure. Mace ta ƙi aure dole sai ta samu miji mai kaza mai kaza mai kaza. Wannan dalili ne na zaman 'yan mata da yawa a ƙasa ba sa auruwa. Shawara a nan ita ce, duk wacce Allah ya kawo mata mai rufin asiri wanda zai iya riƙe ta, ta yi haƙuri ta karɓi abin da Allah bayar. Ku yi haƙuri, ba kullum ake kwana a gado ba. Abin da kike nema ɗin ke ma ai baki da shi. Don haka kar ki maƙale ki ce sai wane sai wane. To amma a lokaci guda kuma dole mu yi musu uzuri saboda abubuwan da suke faruwa. Ba ina goyon bayan kwaɗayin ba ne da burace-burace, amma kuma ba laifi ba ne mace ta nemi mai rufin asiri ya aure ta. Tabbas an kawo mata wane yana da hali, wane talaka ne miskini bai da shi. Kai tsaye ta zaɓi mai hali ta aura. Ga addini, ga hali, ga rufin asiri. Ba inda shari'a ta ce mace ta ɗauki kanta ta je ta faɗa cikin talauci da rashi da buƙata.
Na'am, Dakta, ni kamar ban fahimci wannan gaɓar ba.
Saurare ni, zan yi bayani ne, ka ƙyale ni na bayani. Ai na barka sai da na ce ka gama ai.
Mm.
Kyale ni na gama, duk zan maka bayani dalla dalla za ka fahimce ni.
Na'am. Na'am.
Na faɗa cewa lallai mata ku yi haƙuri da abin da Allah ya hore muku. Wanda Allah ya kawo miki mai rufin asiri zai iya riƙe ki. Ni kuma nan bana goyon bayan a aurar da mace ta je ta auri mutumin da zai je ya rayu da ita a cikin baƙin talauci, ba zai iya riƙe ta ba, ba zai iya ciyar da ita ba. Shi kuma wannan ba addini ba ne shi ma. Dalili akan wannan shine akwai wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce mutane guda biyu sun aure ta, ai suna neman aurenta, da Muawiya da Abu Jaham. Ta ce tana neman annabi ya ba ta shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, amma Abu Jahamin fa innahu la yada'u asahu an atiqihi. Abu Jaham baya sauke sandarsa daga kafadarsa, mutum ne mai dukan mata, kashi yake bayarwa. Annabi ya ba ta shawara, karki auri mai duka. Kaga ashe mace tana da choice, tana da zaɓi. Idan ta fahimci miji ya zo neman ta yana da wata ɗabi'a da ba za ta iya rayuwa da shi ba, tana da zaɓi. Aure ba bauta ba ne, za ta ce ba za ta aure shi ba. Karki auri mai duka. Yan iyayena mata, duk mijin da yake bugun mata ko yake da tarihi yana dukan mata, kar ku aure shi. Annabi ne ya ba da shawara wannan mata ce yana dukan mata, kinaya ne an annahu darrabul linnisa. Ɗaya kenan. To Muawiya fa, manzo Allah ya ce da ita, amma Muawiya fa sa'ulukun la mala la. Yace da ita Muawiya talaka ne, bai da kuɗi, ba zai iya riƙe ki ba. Sa'uluk. To kaga ashe a nan gurin akram kallah, in annabi da kansa ya duba wani cikin sahabbansa ya ga bai da hali da zai iya riƙe mata, kuma ya zo yana neman auren nan, ya ba da shawara ya ce kada a aure shi saboda ba zai iya riƙewa ba. Akwai laifi idan yarinya wani ya zo neman ta, ta duba cewa bai da halin da zai iya riƙe ta, ta ce a'a. Sai a zagaya a je a ta zagin yarinya a ce ai da san duniya ne da ita, ai kwaɗayi ne da ita. A to ta auna ta ga cewa ba zai iya riƙe ta ba. Kuma ba adalci ba ne ku je ku ba su fatawa su je su fada inda za su shiga wahala. Wallahi ba daidai ba ne. Qur'ani ma cewa yayi wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli.
Mm. Ba za a faro daga farko ɗin ba, wa ankihul ayama.
Wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi.
Mm. Su al'umma ba za su shigo su ba da wannan gudunmawar ba.
Za su iya ba da gudunmuwa. Za su iya ba da gudunmuwa, ba laifi ba ne. Amma malam Allah yana cewa wanda bai da hali ya kame, sai Allah ya wadatar da shi.
Mm.
Kuma annabi ya ce mata kada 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 ki aure shi saboda bai da halin da zai iya riƙe ki. Ina so ne mu kori wato matsalar da muke fama da ita a yau a cikin al'umma. Da yawa daga cikin maza ba sa iya riƙe iyalansu. Sai mutum ya je ta ƙara aure bai da kuɗi, bai da hali.
Mm. Kusan wata fatawa ce ake so a yi.
Ka je ka tara, Ka tara, ka tara mata, ka tara mata, ba ka iya riƙe su.
Kuma in talauci ya ma yawa ka ƙara aure.
Ba haka ba ne, wannan ba annabi ne ya faɗa ba. Ba yadda annabi zai ce wai talauci ya ma yawa ka ƙara aure. Yanzu malam, abin da ke faruwa shine yanzu kun ɗauki ya kun je kun ba mutum, an wayi gari bai da sana'a, bai da aiki, bai da abin da zai je nemo. Ubanta shi ya auren masa da ita kuma shi zai ciyar masa da ita. Wannan addini ne? Ba daidai ba ne. Da haka wasu ku daina kuɗin goro. Wasu matan wallahi ba wai kwaɗayi ne ko burin duniya ba ya sa ba suke haka, a gudun wahala ne. Kuma ba wanda zai ɗauki yadda ya ɗauki ƴarsa ya jefa ta cikin wahala, cikin matsi. Tunda Ƙur'ani ya faɗa cewa in baka da hali ka haƙura, to yaya za ka je ka taro rikicin da ba za ka iya yi ba? Yanzu muna da kes ɗin da wallahi kwanan nan wata mata ta zo min da mijin, ta ce malam ga mijina, babban matsala ta da shi yunwa, baya ciyar da ni. Amma fa malam yana zuwa ya ci abinci mai kyau da kanshi a waje, ya ci mai kyau da safe, ya ci mai kyau, ya je bakin titi ya je ya ci mai kyau, ya bar matansa. Malam yanzu mata mazaje ba sa iya wa matansa ɗinkin sallah. Sai a ce na zaɓi yara, akwai wanda ma in ya zo yara guda bakwai sai ya zaɓi guda uku, su zan iya yi. Na'am, Allah ya kaddara ana cikin matsi da rayuwa, amma wannan mutumin fa da yake da irin wannan halin kuma sai ka ji wai ko an masa ƙarin albashi ko ya je an masa wani ihsani wai zai ƙara aure. Sai a je a ce wai mata wai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi bai kamata a ƙyale shi ya ƙara aure ba. Me irin wannan ɗabi'ar kam ba daidai ba ne ya ƙara aure, kuma ba shari'a ba ce ta yadda ya ƙara aure. Abin da yasa na faɗi wannan shine dan Allah mu taƙaice dalilin kashe aure da yunwa ɗin nan. Duk wanda yake da halin aure bismillah ya je ya aure, rayuwa ta canja sai da hali sai da iko. Wanda ba shi da hali ba shi da iko kar ya ce saboda sha'awa da son zai ɗabbaka sunna. Ita kanta sunnar za ka ɗabbaka ta ne in kana da hali. Ai akwai sunnar da sai da kuɗi za ka yi ta. Aikin hajji da aikin umara ba sai da kuɗi za ka yi ba.
Da zakka.
Aure ma da zakka, aure ma idan kana da hali ka yi. Don haka malam, abin da nake so in gyara mana a nan shine, na yadda akwai mata masu shegen kwaɗayin duniya, masu buri, sai mai kaza, sai mai gida kaza, sai mai mota kaza, sai attajiri kaza. Wannan aibun, wannan laifi ne, wannan ba ma goyon baya, wannan ba mu yadda ba, saboda kwaɗayi ne zahiri. Amma kuma duk yarinyar da ta tsaya ta ce kuma ba za ta auri mutum ba sai mai rufin asirin da in ya aure ta zai iya ba ta ci da sha, ba ta yi laifi ba kuma ta saba wa Allah ba. Kuma duk malamin da ya zo ya mata wa'azi akan wannan ya je tura ta ta je ta auri wanda zai batta a cikin yunwa, to ya fa zalunce ta. Don haka tsirfa da kwaɗayi da maza suke yi ko da mata suke yi aibu ne ta wancan ɓangaren, amma akwai wanda suke daidai ne. Sannan su kansu mazan ai akwai masu kwaɗayi. Wani in ya zo yanzu ba ga 'ya'yan talakawa muna da su a nan Hadejia ba su auruwa. Kowa idan ya tashi 'yar gidan mai maiko yake nema, to su kuma ba tsirfa ba ne su ma suke yi ba. Ba daidai ba ne. Duka ɓangarorin gabaki ɗaya mazan suna da kwaɗayin, matan ma suna da kwaɗayin. Yanzu idan 'yar talaka ne haka za a bata ta zama saboda ubanta bai da shi, ana gudun wahala, ba za a je a aure shi, ba za a aura ba. Alhali fa in ya aura din shi zai ciyar da ita, shi zai shayar da ita. 'Ya'yan talakawa ba su auruwa sai 'yan uwansu talakawa masu hali. Yanzu har ma abin da ake malam exchange ake yi, mai kuɗi ya aurar da 'yarsa ga mai kuɗi, mai sarauta ya aurar da 'yarsa ga 'ya'yan sarakuna, ɗan siyasa babba ya aurar da 'ya'yansa ga 'ya'yan siyasa babba. Shi kansa ɗan namijin in ya zo ya san ajin da yake nema wajen yin auren. Da haka shi ma wannan kuskure ne maza, wannan zaɓi da ainihin suke, in dai mace ta zama mai sifa ta addini ko ba ta da kuɗi ko ubanta bai da kuɗi kuma tana da tarbiyya, a je a aure ta, wannan ba laifi ba ne. Sannan kuma dole ne mu yi kira ga hukuma a sauƙaƙa al'amura. Tsadar rayuwa ta sa auren nan baya yiwuwa, wanda ya kamata mu gane wannan tsada kamar yadda shinkafa ta yi tsada, ta yi taliya ta yi tsada, to kayan aure ma ya tsada. To ku duk wanda zai je aure shi ma sai ya kashe kuɗi ya shiga cikin wahalar tsada. To kaga nan laifi, gwamnatocinmu ya kamata su sauƙaƙa mana, ya kamata su buɗe mana hanyoyin samu, ya kamata su duba price, wato farashin kaya da yake hauhawa kullum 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 kullum.
Na.
Yar kujera karama da mace za ta zauna a gida sai ga ta gagare ta.
Na.
Ni wannan ita ce fahimta ta, kuma akan haka nake ba ta fatawa, kuma fa akan haka nake.
Na. Na, to Dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, Allah ganar da mu.
Saboda karatuwar lokaci da kuma alkawari da muka yi wa su 'yan uwa masu sauraro da za su iya shigowa cikin wannan shiri don ba da tasu gudunmuwar. Akwai gaba da muka ɗauko cewa za mu haɗe su gaba ɗaya, wato ta farko ita ce tsada, an yi magana a kanta, akwai kuma mace-macen aure ɗin a ƙasar Hausa, sannan kuma akwai batu na su illolin da hakan suke haifarwa. Idan muka kalli waccan matsala ta farko shine tsadar aure yakan sabbaba babbar matsala ta shine yawaitar fasadi da fasikanci da abin da ya kama da haka ɗin. Waɗancan ɗin da ake magana a kansu 'ya'yan talakawa ko 'ya'yan masu kuɗi ɗin sukan nemi abokanansu ko kuma 'yan uwansu waɗanda suke wannan aji ɗin wajen aikata fasadi da sauran saɓon Allah, wanda kuma hakan yakan haifar da matsala. A wannan ɓangaren kuma na mace-macen aure ɗin za ka ga ana sabbaba yawaitar zawarawa waɗanda a ƙarshe za a rasa wanda zai iya ɗaukar nauyinsu, da kuma yawaitar 'ya'ya da za su zamanto sun rasa su ma waɗanda zai kula da rayuwarsu da tarbiyyarsu da abin da ya kama da haka ɗin, wanda kuma a ƙarshe wannan abin yakan cutar da al'umma da sauran wasu matsaloli ɗin ma da kuma illoli da shi Dakta zai gano mana da kuma yadda zai faɗa mana yadda za a warware waɗannan matsaloli domin a gudu tare a kuma tsira tare.
Akwai sababbai da dalilai da yawa tabbas suke kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa. Ciwo ne, damuwa ne. Yanzu malam idan da za a buga maka lissafin zawara a nan Haɗeja kaɗai, zawara wanda suke garin nan kaɗai, wato fokal hasr, ba za su lissafu ba. Amma za mu iya tambaya mene ne dalilan da suke kawo mutuwar aure, zan jero su a gurguje. Na farko dai, nisantar addini wajen yin auren. Su ɓangaren matan in sun zo zaɓen miji ba sa zaɓen mai addini, haka ɓangaren mazan ma in sun zo zaɓa ba sa zaɓen mai addini. A hadisin da ɗazu ka kawo cewa wasu suna kafa hujja cewa tun kawal mar'atu li arba'in limaliya wa li jamaliya wa li diniya wa li hasabiha wa li kaza kaza fasfar bi zati dini taribat yadak. Da yawa wasu suna fassara hadisin akan kuskure wanda ba haka annabi yake nufi ba. Abinda annabi yake nufi, labari yake bayarwa cewa ɗabi'ar mutane suna auren mata saboda abubuwa guda huɗu. Wani in ya zo yana duba mace saboda addininta, wani yana duba mace saboda kuɗinta, wani yana duba saboda dangantakanta, wani yana duba saboda kyanta. Annabi sai ya ba da shawara, fasfar bi zati din, karibata da mai addini. Ba hadisin yana cewa ku auri mace dan kyanta, ku auri mace dan dangantakanta, ku auri mace dan kuɗinta, ku auri mace dan matsayinta ba. Abinda annabi ya zaɓa a ciki shine addini. Da haka waɗancan abubuwan labari ike bayarwa ɗabi'ar mutane idan sun zo yin aure. Da haka ba daidai ba ne wani ya zo ya ce wai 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 ai annabi ya ce in ma za ka yi auren ka zaɓi mai kyau ko ka zaɓi yan dangi ko ka zaɓi kaza da sauran, cewa ya ana yi, amma shi shawarar da i bayar a yi fazfar bi zati dini taribat yadak, ka zaɓi mai addini sai hannunka ya samu albarka, sai hannunka ya samu alheri. To matsalan mu shine mun ƙaurace wannan hadisin bos ɓangaren mazan da matan gaba ɗaya. Ba a duba addini, abin duniya ake duba kamar yadda ka faɗa. Ɓangaren matan haka, haka ɓangaren ma mazan. To ko lalle duk mutumin da ya shuka maiwa, maiwa zai girbe, wanda ya shuka gyaɗa kuma gyaɗa zai girba. Da haka duk wanda ya gayyato wa kansa wani ra'ayi nasa, to zai ga wannan ra'ayin da ya gayyata a cikin gidansa. Sannan abu na biyu, alfahari da neman nuna isa a cikin aure. Yanzu iyaye abin da ke damun su bayan matsin rayuwar nan da aka yi magana, akwai masu alfahari a ta kashe kashen kuɗi na banza, ba a taimaki miji ba, ba a taimaki amarya ba. A je a kama gidan kiɗa, a je a kama kiɗan rawa. Malam yanzu har ta kai da a birane, ban ce a nan Haɗeja ba, a birane a wasu garurruka, wallahi malam gidan kiɗa da rawa na rana ɗaya na awa 2 da za a yi idan an yi aure ana iya kama shi akan miliyan 1, wannan mai arha ne, miliyan 2 mai arha ne. Ko kwanan nan wani ɗan uwa yana gaya mun akwai wani gidan taro da aka je aka kama. Ka san nawa aka kama shi? Duka duka taron da za a yi awa 1.5 ne, naira miliyan 2.500. Miliyan 2.500. Amma Allah ya sa da malam yaron da aka kamawa aka yi bikin, wallahi tallahi malam bai da jarin 300,000 a cikin akawun ɗinsa, bai da shi. Yarinyar ba ta da ko keken ɗinki da aka sai mata na sana'a. Akwai dabbanci da rashin hankali da ya wuce wannan tunanin. To amma baka isa ka faɗa ba. Yanzu mutane malam idan suna da kuɗin su abin da suka ga dama suke, ba abin da shari'a ta ga dama ba. Kawai wai ake cewa wai kana da kuɗin ka ka sha kurumin ka. Ba wani mai neman aya ko neman hadisi. Yanzu dan Allah daidai ne ku je ku kama gidan taron kiɗa da rawa ga saɓan Allah, Ga alfahari, ga bayyana tsiraicin mata, mata su haɗu su bayyana tsiraici, 'yan mata bayyana tsiraici, iyaye a haɗu maza da mata, a je a kashe miliyan kaza, yaro a zo a gama ko buhun shinkafan arziki bai da shi a gida. Dole wannan event centers, guraren taro ɗinnan da ake ta yi, wallahi in dai ba wa'azi ake yi ba ko walima a ciyar da mutane abinci a yi addu'a ba, wallahi ya kamata a dakata da yin su. Ba daidai ba ne, kuma rashin tunani ne wannan. To kaga irin wannan, ya za a yi aure ya albarka? Sai an gama kashe-kashen kuɗin, talauci ya zo ya dame su, auren ya mutu. Sannan daga cikin dalilin kawo mutuwar aure shine akwai rashin ladabi da rashin amanar aure. Yarinya ce malam, an je an aure ta malam, ba ta da ladabi, tana aure tana chatting da wasu maza, waya chatting chatting, malam ya zama bala'i. Ga hotunan maza a cikin wayarta. Ku ji tsoron Allah ya ku iyaye mata, Allah bai zai ƙyale ku ba wallahi. Duk uwar da ta ajiye yarta budurwa ta batta bata da aiki sai ɗauke dauken hotuna da tura mazaje, har sai ta zo ta yi auren mazan banza suna binta. Muna karɓan fatawoyi na buga kai da damuwa akan yanda misalin iyaye suke barin 'ya'yansu mata suna lalacewa. Ka auri yarinya budurwa malam, da daddare ka zo malam tana hira da wani ba kai ba. Ya za a yi aure ya zauna? Ba dole aure ya mutu ba. Haka su ma mazan malam, bala'in neman mata. Namiji ya zo ya auri mace, ya auri mace tsakani da Allah, maimakon ya tsaya ya kula da ita, ya zo ya hira da ita da daddare, amma ba zai yi ba, sai dai ta chatin da wasu mata. Ga wata ɗabi'a da mazaje suke da shi yanzu a garin nan, zaman dandali, zaman hira. Mutane malam sai su je bakin titi su bar matansu. Ga wannan uban sanyin da ake yi, ba zai je ya zauna da matarsa ya ɗauke mata kewa ba, ba zai je matarsa ya ƙara mata karatu ba, ba zai je ya zauna da 'ya'yansa ya ji halin da gidansa yake ci ba, wai ciki ba. Wai kawai mutane sai su zo gindin gurin mai shayi, majalisar zama, a zo a shimfiɗa tabarmai, ana danna wayoyi masu tsada, ana ta alfahari, an yi fakin babura, an yi fakin motoci, don mata in sun wuce kuna ta kallon su, in wani ya wuce kuna zagin sa. Aikin kenan, zaman majalisa, zaman dandali, an bar mata suna can cikin gida suna koran sauro. Mutum ya zo ya zauna ya bar matarsa, wallahi sai share awa 3 awa 4 bayan isha'i yana waje. Baiwar Allah yar arziki tana zaune tana jiransa, mijinta bai dawo ba. Idan ta gaji ta gaji ta gaji, dole aure ya mutu. Da haka ya kamata a gaya wa maza gaskiya, musamman waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ar, wallahi ba daidai ba ne. Manzo Allah ya faɗa, matanku suna da haƙƙi a kanku, kuma auren nan da kuke gani ibada ne. Mutum ya je zauna a wani wuri yana hira da abokanansa, abokinka ya fi matarka, abokinka ya fi 'ya'yanka, abokinka ya fi tarbiyyar gidanka. Mutum ya je ya kwashe hira, wani baya dawowa sai 12 sai 11, wani baya dawowa sai ƙarfe 1 ƙarfe 2. Wallahi akwai matar da ke ce min duk da mai gidanta ya dawo 12 murna suke ya dawo da wuri. Ta ce malam haka zan zauna ne wanka ne kwalliya, in saka lalle, in fesa turare, sauro ya ta cizo na, in ta gyangyaɗi. In ya zo kuma ba ta ni yake ba, waya yake dubawa. Malam dole mazan nan sai an musu wa'azi su ji tsoron Allah, zaluncin da suke a cikin gidajensu ya wuce hankali. Kuma wallahi hukuma ya kamata, musamman mai martaba sarki Allah ya masa albarka da imani, a yi ƙoƙari a rage wannan zaman majalisar da ake yi na ainihin wato samari suna zama suna ɓata lokaci suna barin iyalansu. Bayan wannan, da cikin dalilan da yake kashe aure a yau da gobe shine wato da'ful qawama, rashin ƙarfin mazan, ba sa iya kula da gidansu. Malam yanzu gida an wayi gari gida yana zuwa ya gida ya fi ƙarfin mutum. Baka isa ka ce a gidanka ka yi ayi ba, ba ka iya ba da doka a gidanka. Malam an wayi gari yau mata su suke sarrafa gida. Ka san me ya jawo? Ba ya iya ɗaukan nauyi. Cefane da zai ba da 500 a rana wallahi bai zai iya ba. Akwai matar da ta ce wallahi in ta zo tambaye cefane ce a ke ki je ki nema kin ji in ban da shi. Tun da kace ta je ta nema, za ta iya nema ta hanyar halal, za ta iya nema ta hanyar haram. Akwai matar da ta ce wallahi wallahi malam duk abincin da kaga an dafa shi a gidan nan ni na nemo shi. Ta ce gashi nan bai da aiki sai jima'i da tara 'ya'ya da haihuwa. Kuma idan ta ƙaurace masa ya je ya samu malamai yana musu fatawa, matata ta ƙaurace mu, matata ta ki kaza, matata kaza. Bai ba ta ci ba, bai ba ta sha ba, tana cikin yunwa, tana cikin talauci. Ya tafi yana hiran banza, bai je sana'a ba. Wannan talaucin, rashin ɗaukan nauyin gida yana kashe aure. Rashin ɗaukan nauyin kuɗin makarantar yara yana jawo jayayya tsakanin uwa da uba, aure ya mutu. ‘Ya'yanka su rena ka, ka wayi gari ‘ya'yanka ba sa ganin darajarka saboda ba ka iya taking responsibilities ɗinsu, ɗaukan nauyinsu ba ka iya yi. Dole ku dawo kan maganar da na faɗa ɗazu cewa Allah ya faɗa duk wanda bai da halin aure ya kame. Kurum.
Ba ka zo ka ajiye mata ta tara maka 'ya'ya, tana ta haihuwa kamar ka tara awaki a gida, amma baka kulawa da su ba. Ba sana'ar kirki, ba ka fita, ba ka da zuciya ka je ka nemo kuɗi, ba za ka yi ba. Ga baƙi suna shigowa daga gari, daga wasu garuruka, su shigo su samu arziki a gari su koma su ɗauki nauyin iyalinsu, amma kai ba ka iya yi. Wannan yana taimaka. Sannan sa baki da iyaye suke yi a cikin harkar aure shi ma yana kashe aure. Kamar ya sa baki, malam, gidanka ne zaka zo, baban matarka shi zai sarrafa maka gida, sai ya bugo ma waya ce kai wannan yarinya za ta yi kaza, kai baka da yanci. Akwai wanda ya ce wallahi malam sai dai in zo in ga ta fita. Ina kika je? Wallahi babanmu ne ya ce zan raka mamanmu unguwa, ko za a tafi wani gari gidan biki. Wallahi sai kun gyara. Ko kuma mutum a gidansa kawai sai ga uwar matarsa ita za ta sarrafa mai gida. Na'am, uwa tana da daraja, tana da matsayi, tana ɗaukaka, amma hajiya ki daina shiga larurorin da ba naki ba. Duk wacce ta aurar da yarta, ta ba wa mijin yarta cikakken yanci. Ƙur'ani ya faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne suke sama da mata, su ne qawwamun, su ne tsayayyu. In ka ɗauki yarka ɗiyarka ka ba wa namiji, to shine yake da mulki da sarauta da iko a gidan shi. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa yake cewa huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajad. Shine shugabanta, shine jagoranta, shine mai ladabtar da ita idan ta kauce, ita wa ita matar shi. To amma yau an wayi gari yarinya yarka matarka ta zo ta yi maka rashin kirki, in ka mata fada sai ta kira ubanta ta gaya masa, sai ubanta ya kira ka ya zazzage ka. Duk sirikin arziki na kirki baya zuwa yana shiga cikin fada ko jayayya ko rikicin da yarsa take yi da miji ya kira miji ya zazzaga. Wataƙila yarka ne ba ta da kirki, wataƙila yarka ne ba ta da hali, amma na yadda duk uban da ya ga ana zalunta ko ana cutan yarsa ya fito fafur ya nemar wa yarsa yanci, wannan bai yi laifi ba kuma bai saba wa Allah ba tabaraka wa ta'ala. Da haka gaskiya matsalolin da ake samu na sa baki na iyaye suna sa baki akan harkar aurata yana lalacewa. Yanzu misali malam, akwai mutumin da ya ce ranar da duk matarsa za ta je unguwa, wai sai dai ta je gurin uwarsa ta nemi izini.
Mahaifiyar shi mijin.
Mahaifiyar mijin. Ka ko fahimci abin da nake nufi? Ni wallahi in dai za ki fita sai in hajiya ta yadda, saboda hajiya tana yawan mun magana ta ce wai ina kika je, ni kawai ita za ta baki izini. Ka ji dan Allah malam. A wace aya, a wani hadisi aka ce idan matarka za ta je unguwa babanka ce zai bata izini? Na san mutumin da an yi rayuwa da wallahi malam matarsa ba ta san je unguwa ba sai dai ta je gurin wa, sai ta je gurin uban mijin. Wai uban miji fa, ai yanzu fa a ƙasar Hausa ake yi fa. Uban miji shine yake ba da dama wa yar wa matar ɗansa ta fita. Iyaye, wa ya baku wannan lasisin? Wa ya baku wannan dama? Yanzu wani gare muka je wa'azi, aka gaya mana cikin ɗabi'ar da suke malam, kawai iyaye suke kashe aure haka kawai. Ka san me?
Kawai idan uba ya ga matar ba ta yi ma kawai sai ya sake.
Uba kawai sai ce na sake ki.
Subhanallah.
Ko kuma uba ya ce yarsa da ta yi aure, ke na kashe auren, dawo gida.
Dawo gida.
Kuma wallahi malam har aure ake zuwa a ɗora a kai.
La hawla wala quwwata.
Daga cikin abubuwan da suke kashe aure malam akwai zaluncin maza a gida, rashin adalci. Malam kada ka yi bincike, kakka tona inda yau za ka tattauna da mata su gaya maka azzaluman maza. In ji mata suka ce algungumi ne wani. Zalunci musamman malam, bari mu buga misali mai mata biyu ko mai mata uku malam.
Na'am. Na'am.
Malam raunin maza iya bayyana a cikin gidajensu na rashin kyautata wa iyalinsu da fifita wata akan wata haka kurin. Idan wance ce take abinci, za a yi mata lafiyayyen cefane mai kyau, a kawo mata a ci abinci mai kyau. Amma wallahi idan wance ce haka za ta zo da ƙyar, za ta ƙuƙuta da ƙyar a batta da faɗa da yaran gida. Akwai gidan da aka samu yaran gidan sun rena matar gidan. Duk ranar da in ta yi girki ba sa ci sai su da mata da abincinta. A ta zagi a ce ba ta da mutunci, tana musu abinci marasa kyau. Kaga anan
To amma dakta, a daidai wannan gaɓar ba za a duba ƙwarewa da iya girkin ba, misali wata kayan misali.
ba matsalar kwarewa bane nan uwana, ka banni na karisa, ka banni, wato bana kwaina sai da zakara.
Na'am. Na saboda lokaci.
Abinda nake nufi anan, zaluncin mijin ne.
Na'am.
Waccar matar ita yake bata wadataccen kuɗin cefane malam.
Na'am.
Ita wannan kuma saboda ba a so Ko kuɗin cefane baya bata. To ya sata za ta yi? Da haka dole ta yi abinci marar daɗi, saboda ba a bata kuɗin cefane wadatacce ba. Kuma bitali dole 'ya'yan gidan su rena ta, saboda su ba san me yake faruwa tsakanin su da mijin ba.
Wala Allah kullum a ce kamar a nan haɗe da ne a ce kullum miyar kuka take musu, ita kuma waccan miya za ta yi da nama da sauran abu kuma.
Yawwa, to me sirrin? Ai mijin yana da ƙarfin da yana taimakon ɗaya ne, ɗaya kuma baya taimaka mata.
Mm.
Sannan hatta akan abin da ya shafi rabon kwana malam, yau Allah fa ya kawo mu lokacin da maza ba sa iya adalci akan rabon kwana.
Mm.
Wala sai mutum ya je ya tare a ɗakin wata mata, shi ma ya ɗauki turji ɗinsa kawai. Annabi ne aka ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk.
Mm. Mm.
Annabi ne yake da dama ya ware wata ya tare. Amma wallahi malam yanzu akwai mutanen da sai mutum ya zo a ƙarfi da yaji sai ya ɗauki girkin matarsa ya miƙa waccar. Akwai wannan ma in ya zo zaɓa yake yi, in ya kalle sai ka kalle sai nuna wata ya ce shiga ɗaki ke ce da girki. Dan ranar da ya zo akwai wanda in tafiya zai, duk inda zai tafi ita yake ɗaya yake ɗauka ya zaɓa ya tafi da ita, ya je mata goma ta arziki ya dawo da ita, waɗancan kuma ya bar su empty. Hatta abin da ya shafi kulawa da 'ya'ya, yau mazan wannan zamani akwai wanda ya fi kyautata wa 'ya'yan bora akan mowa.
Mm.
'Ya'yan hajiya an fi kula da su. Daga ganin 'ya'yan a gida, mata biyu ne ko mata uku, amma kana ganin 'ya'yan wance sun fi alamar ni'ima, sun fi yalwa.
Mm.
Ka san me? Saboda uban shi kansa ya fi kula da 'ya'yan, ɗakin kaza ya fi kula. Wannan ba duk bala'i ne da maza suke a cikin gidajensu a rufe ba.
Mm.
Kuma idan yin mace ta yi magana sai a ce ta yi haƙuri.
Na'am, dakta, saboda karatowar lokacin akwai gaba guda ɗaya da na so dakta ɗan taɓo ta, musamman abin da ya shafi ba'a ɗin nan, musamman ɓangaren rujula, tun da mun shigo wannan gaba ɗin kafin mu karkare zuwa ga masu sauraro mu ɗaga waya ko ɗaya ko biyu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Tirmidhi, Allah ya masa rahama, hadisi ne ingantacce.
Na'am. Amin. Mm.
Ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa wanda yake da iko ba'a. Sun fassara ba'a din, yana nan a cikin Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmidhi, ya ce abin da ake nufi da ba'a shine mu'natu zawaj, wahalhalun aure da ɗaukan nauyin aure yau da gobe.
Mm.
Abinda annabi yake nufi da man istata'a minkum alba'a, wanda yake da iko, ba iya sadaki kadai ba. Wasu malamai sun fassara da sadaki, amma fassarar wahalhalun aure dan bayan sadaki, sadaki ai mai sauƙi ne, wani zai iya biya maka 50,000 ɗinka.
Mm.
Dan ya biya maka 50,000 baka da abincin safe da na rana da dare, me aka yi?
Da saura.
Da aka fassara ba'a da ma'anar mu'unatu zawaj, wahalhalun aure yau da gobe, kuɗin hayan gida, kuɗin asibitin mata, abincinta na safe da na rana da daddare, kuɗin ainihin kayan suturarta, idan ba lafiya ya za a yi a taimake ta, in an yi haihuwa ina za a sai ragon haihuwa, in an yi kaza. Wannan shine alba'a. Da aka samari annabi ya ce wanda yake da ikon ya yi aure ya riƙe wahalhalun aure ya je ya aure. Kamar lam yastati, wanda bai da iko, tunda baka da hali, fa alaihi bisawm. Har ka je kana zage-zage kana cewa aure yayi tsada, iyaye sun tsananta aure. A'a, ka je ka kama azumi. Haka annabi ya faɗa. Fa innahu lahu wija ko aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Ka je ka kama yin azumi tunda baka da hali.
Mm.
Kaga wacce aya wal safi bil ladina la yajiduna nikahan, ga kuma hadisi ya zo ya daɗa fassara ta.
Na'am.
Ina fata ana fahimta.
Mm.
To haka shi ma yanzu uwa ko uba ba su da halin da za su aurar da 'ya'yansu, sai su lulluɓe ta da hijabi, su kula da ita, su ta jira sai Allah ya ba su hali, ko kuma mijin da zai aure ta ya taimaka mata ya aurar da ita. Da haka wannan shine abin da ake nufi da ba'a. Yanzu idan ka je ka fassara wa mutane samari, ka fassara musu ba'a sadaki, ai annabi ya ce in ka samu sadaki ka je ka yi aure. To shikenan, annabi ya ce ka samu sadaki, sai kawun ka je biya maka sadaki 70,000 ko 100,000. Baka da gidan zama, baka da sana'a da zaka ciyar da ita da safe da rana. Yanzu malam duk wanda ya auri mace yau ko ka bashi wata tara, wata tara sun zama su uku.
Mm.
Jariran nan da ake haihuwa malam, kuɗin da suke ci wallahi tallahi malam babban mutum ma baya ci.
Mm.
Duk wanda Allah ya jarabe shi da jariri yau, na faɗa wannan na maimaita, kuɗin da jariri zai rinka ja maka, kaga larura asibiti, kaga man shafawan jariri tsada, pampers kaɗai ya ishe ka bala'i malam.
Mm.
Pampers guda ɗaya ƙwaya ɗaya, kai ka san kuɗi, kai baka da aure ma ni nake tambayan ka shirme. Ana ta dariya, ni na ɗauka mai aure ne ma wallahi. Pampers kaɗai ya ishe ka masifa malam.
Na'am.
To kaga yanzu misalin ka je ka zuga mutum ya je ya aure, yaro zai zauna da cikin kashi ne?
Ba zai yi ba.
Za ta je islamiyya dole ɗaura mai famfas 300 kullum. In za a sa masa da rana da safe, wallahi yaro ɗaya a gidan kashi kawai sai ci 1000. Madarar yara ba ta taɓuwa a shago.
Mm.
Yanzu in mun gama program, je ka shago ka tambayi madarar yara.
Mm.
Man shafawar yara ta fi tsada. Kayan jariri na yaro yau, ƙaramin yaro jariri, malam, magana ake takaitattun kaya masu ara, magana ake na 7,500, 10,000, 15,000.
Mm.
Allah nake gaya maka.
Na'am, Dakta, lokaci ya cin mana. Alatila za mu ɗan karkata zuwa ga masu sauraron don jin batu ɗaya biyu daga gare su don mu karkare irin kamar da muka musu alkawari. Ga na farko bisa layi za mu je gare shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A gurguje barka da kasancewa da mu, da wa muke tare?
Yawa, suna na Rabi'u Rufa'i Aure wanda aka fi sani da Rabi mai waya.
Na'am, to Malam Rabi'u, barka da kasancewa da mu. Muna tare da Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙayan da yake mana fashin baki kan batun da suka shafi tsada da mace-macen aure a ƙasar Hausa. Me za ka ce, wani irin gudunmawa za ka ba da ko wani tambaya za ka yi kan wannan maudu'i?
Yawa, wato yau malam muna tsere da wani mutum ke cewa a ya yi auren ƴarsa ya kashe ya kai miliyan 1 ya sayi gado da kaza da kaza da kaza da kaza.
Mm. Mm.
Ina ji.
Mm.
Sai nake ce masa ai kai ne ka jawo kanka, maimakon ka sayi katifa guda ɗaya ka sayi tukunya katifa da za ta yi abinci ka sayi abinci za ka sayi irin ta katako ne da wanda suka girki za ta hau.
Mm. Na'am. Mm.
Na ce wannan ai ba sai ka yi kuka ba, in ka ga dama sai ka takaita,
Mm. Na'am.
Ƙwarai.
Mm.
wannan kuma kai ne ka za ka iya yi, in ka ga za ka iya yi mijinka ne ya kamata ya yi, amma kuma kai sai ka ɗauka ka ce za ka yi.
Ka gani wannan
Na'am.
Na ce wannan ai banza ba
abokin tafiya ne.
Mm.
wani abu ne banza. Ina ganin ya kamata ma a je hukuma saboda shiga cikin wannan tsanani.
Na'am.
Hukuma za ta ce ma ka yi kaza ka yi kaza ka yi kaza, kai ne kaga za ka iya kai, in za ka iya kawai to ka dole sai ka yi.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan tattauna da kai da malam wallahi na ji daɗin ta kuma an so samu yadda ke kai kai.
Mm. To fa.
Shi ma ka gaya masa ni wannan mutumina ne sosai, abokin tafiya ne wannan malam.
Mm. Na'am. Amin amin. Dakta ya ce yana tare da kai.
Allah ai ƙwarai kuwa.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
To kaga wannan ya fahimci karatun. Allah malam, mutum ya zo zai aurar da yarsa, ya je ya ciyo bashi, sai ya siyo gado na miliyan kaza, sai ya wallahi malam wata mata take gaya mun, malam zan tafi Dubai.
Mm. Mm.
Nace me zaki? Zan je in siyo gadon yata. Gado ƙwaya ɗaya kawai wajen naira miliyan 15. Yanzu uban aka takure shi fa, mijin yana can a banza. Ina tabbatar maka mijin nan ba mamaki Allah bai da miliyan 1 tasa a shago da yake juyawa, amma an kawo masa yarinya budurwa, gado ɗaya miliyan 15, gado ɗaya miliyan 10.
Mm.
Gado ma yanzu fa ba ƙwaya ɗaya suke ba. Alfahari shine abin da muka yi faɗa ɗin.
Mm.
Bai da jari, bai da kaza. Na haka ni ina ganin dalilin da za mu sauƙaƙa aure, kuma iyaye maza, tunda kun san ba dole ba ne akan ku, ka sai mata katifarta, ka sai mata gadonta mai sauƙi. Duk da cewa wai ba sa so a ce wai sun kaskanta, ai za a je dubawa a ga an kai mata kaza, an kai mata kaza. Tunda kuka rungumi al'ada ko za ku sha wahala ai. In ba haka ba, ku haɗu da mijin ka saya, yawwa, ko ka bar wa mijin ya saya mata.
Mm. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Ga wani bisa layi a gurguje bari mu je gare shi. To layi na sama to daga wani ƙara shigowa. Assalamu alaikum, barka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da wa muke tare?
Muna tare da Malam Garba mai kifi ɗan Bulungu.
Na'am, to Malam Garba, barka da kasancewa da mu. A gurguje wani gudunmawa ko tambaya kake tafe da ita?
Ina yi wa dakta barka da zuwa war haka kuma muna tare da shi 100%.
Mm.
Abin da ya sa Dakta ga
Allah ya saka, muna amsa.
Mm.
mutane suna cewa gado na miliyan 30, miliyan 40.
Mm.
Kuɗi ne suka tara ba sa zakka, ba sa taimakon marayu, ba sa ci da ciyarwa da mutane ga yunwa. Da aka tura mun ba zan jaraba.
Na'am.
Haka ma za ka ya zo na miliyan.
To fa.
Gaskiya ne.
Mm. To Malam Garba, muna godiya, bari mu koma zuwa ga Dakta don jin tsokacin da zai kan wannan batu.
Allah ya saka da alheri. Eh, Malam Garba ya ba da guduma shi a fahimtar sa wannan gadaje da ake siya musu kuɗi ne na banza da aka tara, ba a ba da zakka, mutane suna mutuwa da yunwa, kana zuwa kana siyo gadon katako katako da za a lulluɓe shi da tsumma na naira miliyan 30.
Mm. Mm. Mm.
Hankali zai ɗauki wannan? A yi haƙuri, masu kuɗi ba za su fahimci karatun nan ba.
Mm.
Gaskiya masu kuɗi da masu mulki ba za su fahimce mu, kuma za su ga mun daren musu.
Mm.
Amma ni dai a tunanina, a ganina da ɗan abin da Allah ya fahimtar da ni a halin nan yau da matsi da ake ciki, ka zare naira miliyan 50, miliyan 30, miliyan kaza, miliyan kaza, ka je ka sai gado kuran.
Mm.
Gadon nan fa malam, ka san dukkansa in an zo tsumma ake lulluɓa masa, rufe shi ake yi, kuma duk tsiyarsa ƙasansa katako ne.
Mm.
Ai da ka taimaki mijin tunda kana da hali, ka sai mata na miliyan 1, miliyan 2, sauran ka ce miji ka ja jari, zai riƙe maka yarsa, ba zai sake ta ba.
Na'am.
Amma ka je ka sai wa 'ya'yanka Ka kashe mata wani ce wallahi miliyan 50 na kashe wa yarinyar nan, na mata hidima.
Na'am, to Dakta, a ƙarshe ku malamai kuna cewa, na'am, kuna cewa aure mu'amala ce, ba ibada ba ce, ba aƙida ba ce, babu nassi tabbatacce da zai ce ga iya abin da za a yi a wahalhalun aure, kama daga neman aure har zuwa ga ɗaura shi da abin da ya kama da haka ɗin.
Sai daga baya zo ya sake ta.
A ƙarshe cikin ɗan kaɗan lokaci da ɗan rage mana, mai Dakta zai ce akan wannan gaba?
Ni dai ban taɓa cewa aure ba ibada ba ne.
A'a, mu'amala ne aka ce.
Eh?
Mu'amala ne malamai suka ce akwai ibada wanda akwai
Eh to ai ka ce mu ka haɗa da ni.
Dakta da kai muke tare da ake.
Yawa ni ban ni eh yawa to ni dai ban faɗa, ai kaga ya kamata ka bari na faɗa.
Mm. Na'am.
Ni a waje na fahimta ta aure mu'amala ne, bauta Allah ne, amma ibada ne.
Mm.
Me ibada?
Mm.
Kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min qawlin aw amalin ko wani abu.
Mm. Mm.
Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, ko magana ko aiki ko abu nan.
Mm.
Aure Allah ne ya ce ayi.
Mm.
Wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum.
Mm.
Ina so a gyara lafazin ne malam.
Mm.
Yanzu idan ka ce ba ibada ba ne, shedanci ne?
Mm.
Ba daidai ba ne. Bautar Allah ne, tunda Allah ne ya ce ayi.
Mm.
In dai har mutum ya auri mace, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, zai samu lada, ya zama ibada.
Ya yi ibada. Mm.
Amma magana cewa nawa za a kashe, me za a kashe, wannan haka ne. Ba inda aka kayyade me za a kashe, me za a yi. Duk abin da mutum ya so ya ga yayi iya ƙarfinsa shikenan.
Mm.
Ko wajen ciyar ma, liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mai wadata ya ciyar daga wadatarsa. Wani kaga zai ci mai kyau, wani kuma zai ci mai zogale zai ci, ko ba ka ba ne ba.
Mm. Abin da ya samu. Mm.
A haka kuma wajen gurin zama, wani zai iya yin babban gida, wani zai iya yin ƙarami.
Mm.
Haka wajen sutura, wani zai iya siya wa matarsa mai tsada, wani kuma mai arha zai siya. Haka abin da ya shafi kuɗin makarantar yara, wani ya kai 'ya'yansa makaranta mai tsada, wani ya kai. Wannan shine abin da malamai suke nufi.
Na'am.
Amma kuma ba yana nufin cewa ka ɗauki nauyin da ba naka ba, a nauyin da yake na wani ne, nauyin da yake naka ne ka je ka ɗora wani kuma ka zage shi daga baya ba.
Mm. Na. To Allah ya saka da alkhairi Dakta, saboda ƙuratuwar lokaci da kuma gabatowar shiri na gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske. A ƙarshe za mu so Dakta ya yi addu'a da kuma fatan alkhairi musamman ga shi wannan gidan rediyo da hukumominsa da jagorori da abokan aiki da ma shi wannan gari da wannan masarauta da ma wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya kan halin da aka samu kai a ciki.
Gaskiya ne, a hakikanin gaskiya ana cikin wani yanayin da yana buƙatar mu yi addu'a ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma wannan ƙasa tamu ko wannan gari namu na Hadeja, Allah ya sa masa albarka, Allah ya ƙara inganta noma. Kuma wannan gidan rediyo suna ƙoƙari. Gidan rediyon Sawaba yana tafiya, yana yawo sosai, yana da coverage mai yawan gaske. Ina daɗa ƙarfafan ku, kuma shirye-shiryen ku malam suna da albarka, suna tafiya sosai, ana jin ku sosai. So muna fatan Allah ya ƙarfafa wannan gidan rediyo, mai gidan rediyon Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga mai martaba sarkin Hadeja wanda ya ba mu dama muka gabatar da karatu a masallacinsa, Alhaji Adamu Abubakar Maje a CON kenan, shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, Allah ya masa albarka. Kamar yadda muna addu'a ta musamman ga dan uwa wanda shine dalilin zuwa na wannan gari, DG na NITDA kenan, Alhaji Kashifu Inuwa, ta munasabar aure da aka yi ta yar uwarsa a wannan gari. Muna fatan Allah ya sa albarka kuma ya ba su lafiya da zaman lafiya. Albarkar da ya kawo ta dalilin sa aka yi wa'azi a masallacin sarki, kuma yanzu na zo nan gidan rediyon Sawaba ne duka. Muna fatan Allah kai mai lada, Allah ba shi lada. Kuma gidan rediyo da kuka ba mu wannan dama muka yada wannan karatu kyauta ba da biyan kuɗi da muka yi ba, Allah ya saka muku. Gobe ma insha Allah ta'ala akwai karatu da za a yi na mata a School of Nursing kenan, da mata ma da maza, ƙarfe 10 zuwa 11 har zuwa 1 insha Allah ta'ala.
Mm.
Duka dai muna addu'a. Wannan gari ne Hadeja ya shahara da alkhairai kuma ya shahara da albarkatu. Muna fatan Allah ya tsare muku zaman lafiyanku, Allah ya ƙara muku alheri a rayuwarku, kuma Allah ya ciyar da samarinmu matasa gaba.
Mm.
Duk abin da kuma muka yi na kuskure a cikin maganganunmu Allah ya yafe mana.
Mm.
Wanda muka yi na kuskure muna neman Allah Ubangiji Allah ya mana afuwarsa, na daidai din kuma Allah ya haɗa mu da ku a cikin ladan gaba ɗaya. Ina addu'a ta musamman ƙwarai ga wannan gidan rediyo, Allah shi albarka a ciki, Allah shi albarka shugabannin gidan rediyon, Allah ya riko da hannunsu, ma'aikatan gidan rediyon Allah ya musu albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa a yi daidai, sannan kuma wanda suke kulawa da gidan rediyon Allah ba su lada, Allah kuma ya kare ku da dukkan fitintunu da dukkan matsaloli. Kai kuma da kai gabatar wannan, na lura kana da wani ra'ayi, idan matarka ɗaya ya kamata ka ƙara, dan zaƙin bakinka Akan abun nan, duk da kana baka goyon bayan mata, na lura zan yi wa mata bayani sai maka zanga-zanga an baka gyara ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah, Dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A duka duka da wannan shirin ya kammalu, a madadin ita hukumar gidan rediyo Sawaba da kuma sashen addinin musulunci na
Masha Allah.